أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu albarka, ina muku fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa muku kyawawan ayyukanku da ni duka. Kusakuranmu Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon guje mata. Gaskiya ƴan uwa, akwai wani abu da na saurara, wallahi raina ya ɓaci, wallahi raina ya ɓaci, raina ya ɓaci. Shi yasa ni dai Allah isa na yi da shi Prof Ibrahim Makari da yaransa, wallahi Allah isa ne musu, wallahi, wallahi Allah isa ne muku, wallahi, wallahi Allah isa ne muku. Kuna yaudarar al'umma, kuna ha'intar al'umma, kuna zaluntar al'umma. Mun tashi kuma mun yi baƙaƙen maganganu game da shehunanku, ku ce mun zage ku. Amma ta yaya za ku duba al'ummar musulmi? Za ku duba al'ummar musulmi, kai Prof ka zauna ka kawo wani ya buɗe baki ya ce ya je wajen Sheikh Sharif Saleh, wai sai ji kamar a gaban manzon Allah yake, kuma wai kana dariya, kana dariya, yana faɗin haka kana dariya, ana kamanta wani da Annabi Muhammadu kana dariya. Wallahi dan dai ina da tarbiyya ne, amma wallahi da kun ga irin cin mutuncin da zan washi Sheikh Sharif Saleh din, wallahi kamanta shi da manzon Allah, shi waye shi? Wallahi dan dai ban iya tarbiyyar zagi ba ne wallahi, amma wannan abu ya baƙanta mun wallahi, wallahi wannan abu ya dame ni, na ji takaici. Shi za a kamanta da manzon Allah? Shi awa? Kuna yaudarar al'umma, kuna ƙarya san Annabi Muhammadu, kuma haka duk yake cikin littattafanku. Duk wani matsayi na Annabi Muhammadu da za ku ƙirƙiro ku ce yana da shi, wanda ba aya ba hadisi, a tunaninku ne ma yake matsayi, amma a haƙiƙa ba matsayi ba ne. Sai ka kun ba shehunanku, wani zubin ma ku ba wa shehunanku wanda ko annabin ma ba ku ba wa ba. Haka kuke. Wallahi abin akwai ban takaici. Wallahi da na ji wannan, na ga Prof Ibrahim Makari a gefe, na ga wannan yana faɗin abin da yake faɗi game da Annabi Muhammadu, yana kamanta Sharif Saleh da manzon Allah. Wallahi ji ne kamar na nitse, kai kuma kana murmushi, kana wani dariya, an yabi shewunka, an kamanta shi da Annabi Muhammadu. Tsaya, saboda kada wa'insu su ce ƙarya ne musu, saboda yanda ɗabi'arsu take haka suke zaton mu ma haka muke. Tsaya ku gani, zan sa muku kuma. Kuma abin takaici, wai Koza Munir Adam Koza, kai wallahi Munir Adam Koza kwai soko, kwai shashasha. Wallahi Munir Adam Koza kwai soko, kwai shashasha. Wai ya yanke yayi posting a pejin sa. Wato ku tunanin ku ma baya zuwa kan Annabi Muhammadu yayin da ake magana shehunku. Tunaninku ba kan Annabi Muhammad yake ba, kawai kan wayannan kattan ayyaki. Allah ya kyauta. Tsaya ku ji in sa muku. Abin ban takaici, wallahi na ji takaici. Ai na ce to Allah ya isa, Allah ya isa da aka ji yadda ni wannan ƙazantacciyar magana. Tsaya ku ji kuma. Allah ya kyauta. Tsaya ku ji, wallahi wai da ya je wai ya shiga
Ganin Sheikh Sharif ya sani, ban taɓa ganin Sheikh Sharif Ibrahim Sale ba tun da nake duniya. Wata rana kawai na gaya wa malam, wallahi sai kani sai ina ganin kamar ina gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda natsuwar da na gani, shigowar da na shigo wajen, ni kaina na ji ina rawa.
Akwai maganan da malam kuma ya gaya mai hidima da nake yi, Allah karɓa mana, na almajirai. Addu'ar da ya min, ina ga shi yasa aka yi ta duka na na gagara kaiwa.
Sama sama har abada insha Allah.
Wannan addu'a da ya mini, ya sani ban taɓa ganin Sheikh Sharif Ibrahim Sale ba tun da nake duniya. Wata rana kawai na gaya wa malam, wallahi sai ya kani, sai ina gani kamar ina gaban manzan Allah
Ƙarya kake wallahi, ƙarya kake, sha sha sha, ƙazami, ƙarya kake wallahi, wallahi ƙarya kake yi, ƙarya kake. Na mutanen ba ƙananan 'yan iska ba ne ba fa, kamar a gaban annabi kake. Ba fa ƙananan 'yan iska ba ne fa wayannan fa, ba ƙananan ƙazamai ba ne fa. Kai a gaban wani ƙazami zaka zauna ka ce wai ai kamar a gaban manzo Allah kake? Kai ka san annabi kuwa? Sha sha sha, ka san annabi Muhammadu kuwa? Koya ma akai, koya ma akai, an cuce ka wallahi. Na rantse da zatin Allah an cuce ka, an zalunce ka. Kamar a gaban annabi Muhammadu kake, Sheikh Sharif Saleh din. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi Allah isa, Allah isa wallahi, Allah isa wallahi. Da dai na ji wannan ƙazamar kalmar, wallahi Allah isa, wallahi Allah ya isa tsakanina da ku, Allah ya isa. Kuma a cikin littattafansu duk haka yake. Na rantse da Allah, wa'annan shehunan sun fi girman annabi Muhammad a wajensu wallahi. Ƙarya suke, ƙazamai ne kawai, yaudarar al'umma suke yi. Wai ka ji kamar a gaban annabi Muhammad yake, ai kun ji a gaban Sharif Saleh, kamar sai ji kamar a gaban annabi Muhammad yake. Kai baka san annabi Muhammad ba, kai je kake karatu. Ba ku ne kuke wa ahli sunna sharri ba, kuke cewa suna cewa wai annabi Muhammadu ɗaya yake da su? Ba ku ne kuke musu sharri ba? Ba ku ne kuke musu ƙazafi ba? Yanzu gashi kana kamanta wani da annabi Muhammadu. Gashi kana kamanta wani da annabi Muhammadu. Ƙazamai kawai. Kaji fa a gaban Sharif Saleh yake, wai sai ji kamar a gaban annabi yake. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai wallahi kuma Munir Adam Koza ne yayi posting, sha sha sha, soko, kazami, dolo. Kai yanzu har ka ji wannan saboda kai baka tunanin girman manzon Allah, har ka ji wannan ka yanke ka je kai posting a pejin ka saboda kai kazami ne, saboda kai soko ne, saboda kai dolo ne. Ana kamanta wani da annabi Muhammad, ka yanke ka je ka yi posting, wato kai sha'anin manzon Allah din bai dame ka ba. Kawai tunda dai an yabi Sharif Saleh, an kamanta shi da annabi Muhammadu. Shehu Ibrahim ne ya koya muku. Eh, shi ya faɗi ai. Eh, law sawwaruni fil haqiqati lam yarau siwa shakhsi mahbubin bihi natamatta'u. Shi ya koya muku ai. Yace da za a ɗau hotonsa da annabi Muhammadu za a gani. Shi ya koya muku. Ba ku san darajar manzon Allah ba wallahi, ƙarya kuke yi. Ga kuma number waya, ga number waya na sa dan na ji in suna kamar sharri ne muku. Sai mu danna, in ba ku ji ba ku ji. Wallahi sun matallahi wayannan mutanen akwai ƴaƴan iska wallahi. Wallahi akwai ƴaƴan iska wayannan mutanen, ƙazamai ne wallahi, ainihin ƙazamai. Kamar a gaban annabi Muhammadu kake, Sharif Saleh ɗin ne kake haɗa shi da manzon Allah? Kai ɗariƙa. Wallahi haka ya ce, sai ya ji kamar a gaban annabi Muhammadu yake. Za ku ji a gaban makarfa.
Sani ban taɓa ganin Sheikh Sharif Ibrahim Sale ba tun da na sani, ban taɓa ganin Sheikh Sharif Ibrahim Sale ba tun da nake duniya. Wata rana kawai na gaya wa malam, wallahi sai ya kani, sai ina ganin kamar ina gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ji soko ko? Ka ji soko ko? Ka ji soko ko? Ka ji ƙazami ko? Ka ji dolo ko? Ka ji shashasha ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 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 To sai ji kamar a gaban Annabi Muhammad yake, a gaban Sharif Saleh. Kai, Annabi ba shi da kama, ƙarya kake wallahi, wallahi ƙarya kake, ba shi da kama, ƙarya kake, wallahi ƙarya kake ƙazami. Annabi Muhammad ba shi da kama ta ko'ina, kuma babu wani ƙato da zaka zauna a gabansa wai ka ji kamar a gaban Annabi Muhammad kake, ba a yi shi ba kuma ba za a yi ba wallahi. Ba wani ƙato da zaka zauna a gabansa ka ce wai kamar a gaban Annabi Muhammad wai kake, wallahi ƙarya kake, ƙarya kake ƙazami. Kaga wayannan mutanen wai kamar a gaban Annabi Muhammad yake, a gaban Sharif Saleh. Allah isa wallahi. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a, wayannan mutanen kuma a gaban Makar aka faɗi, har wani dariya yake an yabi shehunsa, an soki Annabi Muhammadu. Dan suka ne wallahi, suka ne. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai, haka fa wancan ɗan Jos ɗin fa, Harisu Jos, ya ce Shehu Ibrahim shine Annabi Muhammadu a wajen su ba. Haka wani tsoho a Ghana ya nuna Sharubutu, ya ce in an gan shi an ga Annabi Muhammadu. Wannan kuma gashi yanzu ya zo ga Makare a gefe yana cewa ya je gaban Sharif Saleh sai ya ji kamar a gaban Annabi Muhammad yake. Wala kun raina manzo Allah, ƙarya kuke kazamai, sokaye, shashasha shashashai. Allah isa wallahi da kuka ji yadda ni wannan kazaman magana, wallahi na rantse da Allah ba wani ƙato da zaka zauna a gaban sa wai ka ce kamar a gaban Annabi kake, wallahi ƙarya kake, babu, babu shi. Ala kulli fannin faddala Allahu fannahu bi an farada ad-din al-qawim wa sannahu faqad sasa insal khalqi turan wa jinnahu a'id nazaran fil khalqi ta'lam bi annahu ka ahmada lam yunsha wala huwa yunsha. Wallahi ba za a yi ba, ba a yi ba kuma wallahi kamar Annabi Muhammad ƙarya kake yi, ƙarya kake wallahi, ƙarya kake yi. Kaga wayannan mutanen ba ƙananan ƙazamai ba ne ba fa. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko da yake haka yake cikin littattafansu, haka yake ciki. Akwai inda suke faɗi suke cewa wai ash-shaykhu fi qaumihi, ash-shaykhu fi qaumihi kan nabi fi ummatihi. Wai shehu cikin mutanensa kamar annabi ne a cikin al'ummarsa. Haka yake rubuce. Haka kuma suka ce ash-shaykhu lil muridi fi darajati la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Matsayin shehu a wajenka kai muridi yana matsayin Allah ne, yana matsayin Annabi Muhammad ne. Shi yasa kace ai kamar a gaban Annabi Muhammad, wa a gaban Annabi Muhammad kake, shi yasa ai ka faɗi haka. Saboda sun daddaka ma guba, ka sha, ka kwankwaɗi bata, wai kamar a gaban Annabi Muhammad yake. Kai, a gaban Annabi Muhammadu? Kai, Allah ya kyauta. Wala ƙarya kake, ba wai a gaban Annabi Muhammad ai kake ba, ƙarya kake, kuma ba a kamar gabansa kake ba, ƙarya ne. Wallahi a gaban Makari, a gaban Makari ya faɗi, kuma bai yi masa gyara ba fa, bai masa gyara ba, saboda haka aƙidar su take. Kun gan shi a gefe. Kun cuce ni wallahi, kun ji yadda ni
Da sani ban taɓa ganin Sheikh Sharif Ibrahim Sale ba tun da nake duniya.
Wata rana kawai na gaya wa malam, wallahi sai kai ni sai ina ganin kamar ina gaban manzan Allah sallallahu alaihi
Ƙarya kake wallahi, wallahi ƙarya kake. Ƙarya kake wallahi, wallahi ƙarya kake, ƙarya kake wallahi, wallahi ƙarya kake. Wallahi ƙarya kake, baka san Annabi Muhammadu ba, baka san darajar manzo Allah ba, ƙarya kake wallahi. Wallahi ƙarya kake. Allah ya kyauta. Allah ya shirye su. Allah da a ce ni dan tasha ne da kun ji tashanci wallahi. Ka kamanta wani da manzon Allah. A wai sai ji kamar a gaban manzon Allah yake. Gaban Sheikh Sharif Saleh. Kamar a gaban manzon Allah kake ko. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Zagi na kuke ta yi a comment a ƙasa, ku kira za ku yi in kun haifu, in kun isa. Kira za ku yi, ku ga yadda ake dandaka. Ban buɗe ai littattafai ba, ga su anan. Wannan mummunar aƙidar da wannan ƙazamal kalmar da yawa Annabi Muhammad ya kamanta wani ƙato da shi, wallahi a rubuce ki. An kamanta wa'insu ƙattai a waye da manzon Allah, a rubuce ki, ku hauro in kun isa. Ma kuna ta surutu, gashi na sa number kira kuma a ƙasa, ma kuna ta surutu, kuna ta zage-zage a comment. Shi yasa bana dubawa ai. Bana saboda in ka haifi ba comment za ka yi ba, ai Alkanawi ne, ai ka san ni. Kira za ka yi ka gani. Wallahi ko makare ne ya kira, wallahi sai na kwance masa ta zugen wando. Wallahi ko makare ne ya kira wannan kazamar kalmar, wallahi sai na sa shi a fifi, wallahi sai na kasa shi, wallahi sai na gasa shi a rana, wallahi sai na rataye golayensa. Ko makarin ne zai kirawo yanzu a ce wai an zauna a gaban Sharif Saleh an ji kamar a gaban manzon Allah ake. Kai kun kwasan manzon Allah? Kun kwasan manzon Allah kuwa? Kamar a gaban manzon Allah ake. Kaji yanzu wani da ya tashi, wani ɗan ɗariƙa ne, Ahmad Tijjani. Ahmad Tijjani wai min husnul islamil mar'i tarku ma la ya'ani. Yanda kuke yi wa wannan hadisin fassara, gurɓatacciyar fassara kenan, yanzu an taɓa manzon Allah, an kamanta wani ƙato da Annabi Muhammadu ne shiru. Ko na yi shiru, an kamanta wani ƙato da Annabi Muhammadu ne shiru ko? Kai, Allah ya raba mu da jahilci. Allah ya raba mu da kira za ku yi, duk na san ku malaman ɗariƙa ne, duk na san ku, in kun haifi kira za ku yi yanzu. Ga number waya nan, ba comment za ku ringa yi ba. Ga wani nan yayi kira, kira za ku yi, ba wai comment za ku yi ba, kira za ku yi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum assalam wa rahmatullah ya Sheikh.
Na'am, barka dai, ya gida, ya ibada, ya wajen?
Alhamdulillah Sheikh, barka da ƙoƙari.
Na'am. Dan wadawa muke magana?
Kana magana da Abdurrahim bin Yunus Al-Baku.
Malam Abdurrahim, kaji abin da shi wancan ya faɗi a gaban Makari?
Akarmakallahu, na ji shi tun da sassafe. Ina buɗe waya da shi na fara gani yau.
Amma da Allah da ka ji me ka ji na ɓacin rai ko na damuwa, ko kawai ka ji abin da ya faɗi ba komai?
A billahi azim, Allah shaida ne, akarmakallahu. Ina gama saurara wannan abun, na rantsi da Allah ni raina ya ɓaci.
Ka ji ko?
Na ji mugu mugun haushi a ce wai ga wani mai da'awa ta sunna zai kamanta wani dan bid'a da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
A wai shi wannan ahli sunna ne?
Eh, an ce ahli sunna ne, dan lokacin na to gani wani title na rubutu ne yana karanta da Aqidatul Wasitiyya na Shaykhul Islam bin Taymiyyah.
An ce ahli sunna ne? A dan girman Allah ka bari.
Lalle wallahi wallahi, abin da ni da ni gani wasu da ne koma domin in tantance, dan da na san shi yana karanta da Aqidatul Wasitiyya.
A'a, dan girman zatin Allah bari, dan girman Allah bari, kada ka kama na. A'a, dan girman Allah bari, dan girman Allah bari, dan Allah ka bari, da Allah yanzu tsaya.
Na bari.
Ahli sunna, dan girman Allah ka bari, dan girman Allah kada ka rikita mana topic, dan Allah. Hawa ahli sunna, ya zaka yi haka?
Wallahi abin da na gani kenan shi. Da na san shi yana karantar da Aqidatul Wasitiyya.
Dan girman zatin Allah ishiru, gaskiya ba shi ba ne. A'a, dan girman Allah bai yawa, idan Allah ka bari, ba shi ba ne. Yawa, sai an jima. Ba da Allah, ba dai Ahlus sunna ba. Gaskiya ka samu wahami, ka samu wahami, gaskiya ka samu wahami. Eh, wannan shine gaskiyar magana. Eh, wahayi ka samu. Eh, dan ma ine ma kyakkyawan zato ne, wallahi da ca zan turo ka suka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da ya gida, ya ibada?
Alhamdulillah, mana Alkanawi, tashi lafiya?
Alhamdulillah.
Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Ƙara sa ka muku da alkai. Yanzu nan muna zaune da wani ɗan dakika. Zaune akan shigar ɗan gaske a wajen Ahlus sunna. Shine sai yake cewa wannan bawan Allah fa yana faɗin gaskiya, amma dai bai san shi. Wai ma'ana kai ka gane, ya ce wannan maganar da ka faɗa wallahi gaskiya ce, bai kamata mutanen suna wulaƙanta manzo Allah haka sallallahu alaihi wasallam. Shine ce in kira ka ya ji, yana maka fatan alkhairi, Allah ka nuna musu gaskiya, ba su ikon binta.
Amma ya ce sai dai baya so na. To ya so gaskiya.
Assalamu alaikum.
Kaji baya so na. Kaji ko? Kaji wani nan. Kaji wani nan ko? Kaji wani nan. Bugowa za ka yi kaga yadda zan ma wannan wallahi. Kaga wannan Ahmad Tijjani, bugowa za ka yi. Wai man akrama aliman faka annama akramani. Bugowa za ka yi wallahi kaga yadda ake dukan ƙato da hujja. Bugowa za ka yi, ni za ka zo ka kawo wannan hadisin ƙarya ɗin. Bugowa za ka yi, bugo. Bugowa za ka yi. Ka bugo ka ga yadda zan ma. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barka dai.
Ana Alkanawi, in tashi lafiya?
Alhamdulillah, ya ibada, ya wajen?
Wallahi alhamdulillah, sai godiya.
Na'am.
Ana Alkanawi, shi wannan wai baka san shi ba?
Wane ne?
Shi wannan fa shi ma da a wasu nan yake.
A kaga, dan girman zatin Allah ka bari, da Allah, da Allah ka bari. Dan girman Allah ka bari.
Wallahi ni ban ma taɓa tunanin zai faɗa hakan ba. Yanzu ina gani sai na ji gaba ɗaya kamar wani biri a gaba na wallahi.
Da Allah tsaya. Tsaya da Allah. Kada fa ku sa ni fa da Allah.
Duk tare za ka bar da yake da malamin sunna duka, ni ban taɓa ganin shi ma tare da yan bid'a ba. Wallahi tallahi.
Magabata.
Shi yasa sai an fito ana ware su, ana nuna wa mutane Ahlus sunna na gaskiya, su san wajen malaman da za su aiki sunnan tasu.
Wato ka san wani abu? Ni fa kun kwance min hadda fa. Na rantse da Allah kun kwance min hadda. Ahlus sunna ne?
Ahlus sunna ne.
Allah ya saka malaman mu magabata da alkhairi. Kaga inda magabata suke hazzara alaka da dan bid'a ko? Kaga za su kai shi jahannama ko? Kuma ba su ji komai ba.
Allah. Wato Malam Alkanawi, abin da yake faruwa yanzu, malaman mu san sai sun burge kan sai sun burge waɗanda suke tare da su, wallahi ke fitan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai.
Dan yana karantar da littattafai kan na Ahlus sunna, haka zaka dinga gani sosai ma kuwa. To amma dai gaskiya ko a cikin karatukan nasa za a ga cewar sunnar kamar dai ba a fahimce ta ba yadda ya kamata. Mutane yanzu suna ɗaukar manhajin na Ahlus sunna kamar sun ɗauke shi yayi. Sun ɗauke shi kamar yayi ne.
Inna lillahi.
Kowa ya zo ya ce sunna ya kudur sai a anshe shi, kuma an yadda a bashi damar ya karantar da al'umma ba tare da ya san manhajin na Ahlus sunna ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a. To.
Wallahi ni da na ga da ke na hau live din naka ba daga farko ba, da na ga ka dora sai ya ji wani abun, wani yam, wani barba, Sai da na koma can page din shi Munir Koza ɗin, na gani abin da aka dora ya kai, ba wai editing ba ne ba. Wallahi gaba ɗaya na zauna a kwance nake, na tashi na zauna, gaba ɗaya hankali na ya tashi wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko da yake kana ji? Ba matsala ka na fahimta.
Allah ya kyauta.
Zan ma iya yadda ahli sunnan ne, zan iya yadda ahli sunnan ne. Saboda ka san wani abu da ke faruwa?
A.
Kaga da Munir Adam Koza da Makari da irin yaran Makarin nan? Wato yanzu in suka fahimci mutum ruɓaɓɓe ne a sunnar, suka fahimci ƙazami ne a sunnar, suka fahimci ba shi da tsafta ta sunnar, suna jansa a jiki.
Ƙwarai kuwa.
Ba haka suka je suka jawo ƴansu ruɓaɓɓu ba, suka ce wai wakilanmu ne a sunna, wai akwai wani Musa Tambai.
Ƙwarai kuwa, sosai kuwa.
Wai
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Wai sannan akwai wani a can wannan Fatasko, Abdullahi Fatasko, wani shashasha can. To
Na gane shi, na gane shi.
Yanda suke, kana ji, idan suka fahimci kai ruɓaɓɓe ne kai a sunna, sai su ja ka a jiki.
Ai malam.
Yawa, sai su amfani da kai gurin rikita al'umma, gurin ɓatar da al'umma, gurin sawa al'umma shubaha.
Sosai kuwa.
Na yadda in kun ce ahli sunnan ne.
Sosai sosai. Wallahi sosai malam, yasa mu'amala da su ba ta da wani amfani. Wallahi ba ta da wani amfani.
Amfanin me za ta yi to?
Saboda gubar da Makari yake a ciki, wallahi gubar da Makari ne. Kaga Makari ba karamar guba bace ba wajen Ahlus Sunna wallahi.
Kana ji?
Musamman wanda suke da babbu, wallahi yadda yake jan su, wallahi sai dai Allah ya kiyaye.
Na rantse da Allah ko wallahi, kana ji, cutarwarsa ta fi cutar wasu ɗan anti Makari da kake kallon sa, saboda akwai siffa ta munafunci tattare da shi.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
Ai su wa'ancan
Saboda waɗancan malam, ko mahaukaci ba zai bi su ba, sai dai in haukan nasa ya kai nesa.
Yawwa,
Su ko waɗannan suna cikin wata riga ce wadda sai dai kurin kai, Allah ya sa, Allah ya sa.
Yawwa, to kaji wannan, to shine babbar illa, ka gane karatun wannan shine to.
Ai. Allah ya isa mana, Allah ya isa wallahi.
Kaji dai da ya zauna a gaban Sharif Saleh sai ya ji kamar a gaban manzon Allah yake. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma malam, sai ka su suna kusa da shi, musamman shi, kai, inna lillahi wa inna ilaihi.
Ai daɗi suka ji.
Kuma da an tashi ko a ce wai kai na
Kana ji? Daɗi suka ji.
wai Kuma a ce wai ana da awatan manzon Allah haka.
Kana ji? Manhajin su ya hau.
Kuma a ce wai su rinka cewa wai inna lillahi wa inna ilaihi
Kana ji? Manhajin su ya hau. Daɗi suka ji ai. Shi yasa suka yi posting ɗin abin ai. Su, kana ji? Ba wai darajar manzon Allah ɗin suka hango ba fa. Yaban Sharif Saleh ya kore darajar manzon Allah ɗin. Ka fahimta sosai. Shi yasa yanzu ba wai ta ya kamanta manzon Allah da Sharif Saleh ne a gaban su ba, ba su ma ga wannan ba.
Na fahimta.
Kawai su daɗi suka ji har suka yi posting ya yabi Sharif Saleh. Ba zancen darajar manzon Allah suke ba fa, ba zancen an kamanta shi da manzon Allah an ce kamar an ji kamar a gaban manzon Allah. A'a, ba wannan fa suka ji ba fa. Wannan bata shafe su ba, ba su ji komai a nan ba, ba su ji wani karkashi ba, ba su ji haushi ba. A'a, abin da yasa suka ji daɗi ya yabi Sharif Saleh.
A yanzu akwai wani mutumin, akwai mutumin sa da yanzu kafin mu da kai yake kira na, yake cewa wai a bar shi fito ya kare kansa. Nace ai gashi live aka sa, gashi an sa lamba waya, fito ya kare kansa.
Waye zai kare kansa?
Wai shi wannan mai maganar.
Cewa za ka yi da Allah, kana ji?
Nace ai gashi live aka sa, ya fito ya kare kansa.
Ya tura masa, kana ji?
Ko kai ka
Ni a turo min da number sama, zan ma yi kiransa wallahi, a turo min da number sama. Ka gaya masa ka ce in yana da number sai turo min, ni zan kiransa kuma zan sa shi a live ni da shi kowa ya ji.
Ba matsala. Zan faɗa, zan faɗa, Zan faɗa, ba matsala.
Allah ya shirye su.
Allah ya kyauta.
Amin.
Amin.
Shi yasa wallahi abin da yake akwai kenan, ga wani yana kira. Wato yaban Sharif Saleh ya riƙe abin da aka gaya manzon Allah. Wa alaikum salam, barka dai.
Yau akaramakallah.
Ya gida? Ya Okay, na'am.
Na sake dawowa. Alhamdulillah. Wato malam, maganar shi wannan Baffa Garkuwa in ban manta ba, Prof Sani Hafizahullah ya taɓa yin martani irin wannan zancen lokacin da shi Makari ya yi rubutu na wani littafi da ya ce Ya sadaukar ga wanda in an gashi kamar an gama zuwa Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wanda tun wancan lokaci ina ga wajen shekara 3 ne ko yaushe ne.
Gaskiya ne, ni ma na yi ta'aliki.
Sani Taɓa yin martani wannan magana.
Ni ma na yi ta'aliki.
To kaga dama shi ai shi Prof Makari dama ya yi imani da wannan. To shine wannan da zancen nashi ne da mun ka gani, to abin sai dan tada mana da hankali. Iri ne mutum iri ne wanda aka ce Ahlus sunna ne kuma ya fito yayi wannan maganar akan shi Ibrahim Sale, da kaga dole mutane su ji abun da wani girma haka sosai.
Ah, wane ne ahli sunna? Aka rabu.
Shi wannan mutum.
Aka rabu kallah, wai ahli sunna.
Wai Yadda abun ka yaɗuwa na bakin mutane.
Shi yanzu wannan ahli sunna ne.
Ai akwai wani hotuna nan na turma shi yana karanta da aqidatul wasitiyya.
Kawai dan ya karantar da aqidatul wasitiyya shikenan sai ya zama ahli sunna, ƴan uwa.
Sai ka san yanzu daɗa duk wanda an ka ce ya dangantu da Ahlus sunna shi kenan da sai mutane su kama ɗaukar shi cewa shi wani malami ne, kamar malami cikin sunna yake.
Ni dai abin da ya fi bani takaici, kana ji su makarin. Ai kaga yanzu shi Munir Adam ko zai yanke wajen yayi. Shi ba wai wani an kamanta manzon Allah da wani ne ya dame shi ba, kawai an yabi Sharif Saleh shi ne jin daɗinsa.
Eh, an yabi shehi ne, shine jin daɗi ne.
Amma an kamanta shehunsa da annabi bai hango shi ba. Eh, shi bai ji komai ba a nan.
Shi yasa Allah sauwaƙe.
Amin, Allah ya sa mu dace, Allah ya shirye su.
Amin. Amin. Allah.
To ina ganin ba wanda ya kira. Akwai wani a nan. Allah ya kyauta. Wallahi abin da akwai ban takaici. To ina ganin zan tsaya a nan. Wato wa'insu suna cewa wai wannan mai magana wai fa ahli sunna ne. Wannan mai magana wanda ya ce an kai shi wajen Sharif Saleh sai ya ji kamar a gaban manzon Allah yake. To wa'insu suna cewa wai ahli sunna ne. Eh, in mun ɗauka ahli sunna ne, ni ban san shi ba, amma mu ma ɗauka haka. Wato idan ahli sunnan ne mun ɗauka haka, to zai yi da na sanin maganar da yi, zai yi da na sani saboda ya saɓa wa manhajin sunna. Ya saɓa wa manhajin sunna. Manzon Allah fa kake kamanta da wani, wani kake kamanta da manzon Allah. Manzon Allah fa. Kuma Prof Allah ya ƙara masa lafiya da imani da nisan kwana, Sani Rijiyar Lemo, ya yi wani raddi na wani littafin Prof inda yake cewa fatakhaluhu Habibal Mustafa. Na manta ibarar dai amma mai kama da haka. Eh, to yayi masa raddi na cewa in an gan shi sai ka zaci ai annabi ka gani. To ina jin wannan ɗan ɗariƙa ne, za mu ji ko ɗan ɗariƙa ne. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barka da ya gida.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, ya gida.
Ya malam, na kwana.
Yau, ya gida, ya ibada, ya wajen?
Wallahi kalau, ya karatu, an yi sallah kalau.
Lafiya kalau.
Wallahi yanzu ne na shiga na ga kana program ni wanda kike da ka tattauna cewa kawai na shiga na ce bari in kira in gaishe ka.
To Allah ya saka da alkhairi, na gode dan uwa, ga wani nan yana kira. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, akramakallahu.
Na'am, barka dai, ya gida, ya ibada, ya wajen, an yi sallah lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah, akramakallahu.
Na'am, muna jin ka dan uwa, da wa muke magana? Kai.
Sunana Ibrahim Ma'azzam Rijiyar Lemo.
So muna jin ka Malam Ibrahim Mu'azzam.
To Malam Rabi Alkanawi, ni shawara gare ni akan program da ake yi.
Wannan na yanzu kenan?
Hello, kana tare da ni?
Ina tare da kai, wannan na yanzu kenan zaka ba da shawara akai ko na baya?
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam fa, muna jin ka, kace shawara zaka bayar akan program da ake Wa alaikum salam, muna jin ka, jama'a suna jin ka, muna jin ka sosai.
Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum.
Muna fa jin ka fa. Ya in ƙara kiranka. Shawara zaka bayar, ai sai mun fara sanin dan wane ɓangare ne kai. Eh, sannan sai mu baka dama kai magana. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, akramakallahu.
Yawa, da Allah muna jin ka, kai dan me?
A'a, babu, ni musulmi ne.
Kai musulmi ne, to shikenan.
Eh, ƙwarai da gaske.
Muna jin ka, ka ce zaka ba da shawara, shawaran me?
Yawwa, akramakallahu, ana zuwa ana yin program wanda wayannan program da ake yi ba nusar da musulmai ake yi da ƙoƙarin haɗa kan al'ummar musulmai ba, illa ƙoƙarin ƙara dirmiyar da su. Gaskiyar magana, wannan abun ba daidai ba ne, ya saba wa da manhajin Ahlus sunna wal jama'a. Dan na ji ka faɗi wata magana a yanzu da wani bawan Allah ya kira ka a waya, kana danganta alakar wani wanda ake ganin arne ne ma, kana cewa wai ya fi wanda yake musulmi ne mai daga kalmar la ilaha illallah. Wanda wannan kalmar gaskiya ne mamaki daga ji daga gurinka, wanda mutanen da suke kallon ka a matsayin malami suka ba da imanin su da hankulan
Amma da Allah kana ji, kai min adalci da Allah, in na gama sauraron ka da Allah kada ka sauka, kai min adalci ne ma.
Eh, ƙwarai da gaske, ba zan sauka ba, ba zan sauka ba.
Ina jin ka na.
Eh, amma sun baka imanin su da hankulan su suna sauraron ka, amma kai kuma kana ƙoƙarin ka dirmiyar da su, ka batar da su daga kan hanyar Allah, ka nuna musu wata hanya. Dan duk wanda zai kalli dan anti ya ce wai ya fi prof, billahi allazi la ilaha illa huwa, ko arne ne ya fahimci haka, in dai ina jin Hausa ya san me dan anti yake da'awa akai, kuma shi din a kira shi Kirista, kuma yana kallon abin da wa'annan mutanen biyu suke yi tsakanin dan anti da prof, ya ce wai gwanda prof da wancan. Bayan manzon Allah sallallahu a kaddara ma prof da kake danganta shi da cewa munafiki ne, a kaddara munafikin ne, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna da munafikai, ko ba haka ba? Ya zauna da su, ya mu'amalance su, amma wanda ake ganin cewa kafiri ne, ya yi radda ko ya ban musulunci, ba ɗaya ba ne a karama kallahu. So dan Allah dan annabi ina nusar da kai akan cewa dan Allah dan annabi, mutanen da kuke mu'amala da su ba jahilai ba ne, masu ilimi ne kuma masu hankali ne. Amma idan son zuciya ya sa sun rufe kunnuwan su, suna ganin cewa a'a, su kawai hanyar kwa ita ce hanya daidai, da abin da
Ka yi min alƙawari fa in ka gama za ka tsaya.
Ba daidai ba ne a karama kallahu.
Ka yi min alƙawari in ka gama za ka tsaya. Shi yasa duk abin da za ka faɗi zan tsaya in saurare ka, kuma zan bi ka dalla dalla. Ka yi min alƙawari kakka gudu, kakka gudu, eh, kakka gudu. Ina so a gaban ka zan warware. Kai min alƙawari. To akwai alamar ma wayar ka bata shiga, to ai ka ji illar. To wannan abin ne yasa idan kun zo kun ce za ku yi bayani ba lalle mu ba ku ba. Yawa, gashi nan ya dawo. Assalamu alaikum. Yawa, ka gama?
Eh, kira na aka yi wallahi a waya, shi yasa ka ji ta katse.
To shi ke. Kana ji?
Yawa, ina jin ka, akara makallahu.
To ka ce kai musulmi ne ko?
Insha Allah, mai daga kalmar, in ma dai ba musulmin ba ne ni, to ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Kana ji?
Eh, ina jin ka.
Sai kuma kace abin da na yi ya saba manhajin ahli sunna, ko haka kace ko?
Eh, ƙwarai ƙwarai da gaskiya, ya saba wa koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, danganta wanda ake ganin kafiri ne shi a ce ya
Kana ji, ina zuwa, kana ji? Kawai idan ka faɗi, kana ji, bana so ban ya ce kai mun sharhi ba. Kawai ya sa ka ce abin da na yi ya saba manhajin ahli sunna, eh na faɗi, shikenan kawai.
Sai ka tafi da sharhi na.
A'a, ai abin da ai ka faɗi ɗazu ai baka yi sharhin nan ba. Cewa kai abin da na yi ya saba manhajin ahli sunna ko?
Eh, in dai ahli sunna.
Da Allah kana ji, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Da Allah kana ji, tunda ka san manhaji na ahli sunna, kana ji, da Allah abu ɗaya zan tambaye ka wanda dukkanin wanda ya san manhaji na ahli sunna ya san abin. Da Allah, menene manhajin ahli sunna? Me manhajin ahli sunna gurin istidlali? Kawai abin da zan tambaye ka kenan.
Tsakanin ahlus sunna da wayanda ba ahlus sunna ba?
Menene manhajin ahlus sunna gurin istidlali? Abin da nace ma kenan.
Ai ni ba ce ma nai.
To ba matsala, tunda ai baka sani ba, a'a shikenan. To ya akai zaka san wani abu ya sabawa manhajin ahlus sunna bayan kai baka san manhajin ahlus sunnan ba? Shikenan. Sai abu na biyu, baka san dai manhajin ahlus sunnan ba, ta bayyana. Yawa, abin da yasa a'a, ba zan gaya ma ba, ka tafi karatu. Sanin manhajin ahlus sunna ba yanzu ba ne, cikin 'yan mintuna zan sanar da kai. Sai ka je kayi karatu. A'a, ba zan iya yi ma ba, sai ka je kayi karatu. Kawai dai baka san manhajin ahlus sunna ba, amma ka ce na saba manhajin ahlus sunna. Dan tambayar da nema, adina ahlus sunnati wallahi ya sani, dan primary na ahlus sunna ya san wannan tambayar da nema, amma kai baka sani ba. Ka ce a'a, kawai baka sani ba. Menene kai, dan menene?
Idan sanawiya ne.
Kai dan sanawiya ne?
Nus nus. Ayuwa, na'am.
Eh, ni wallahi na zaci ma cewa kai dan salafiya ne. Yawa, sai abu na gaba, kana ji? Sai abu na gaba, wato baka yi min adalci ba, wala baka yi min adalci ba. Rashin adalcin da kai min shine, kana ji, sai kake nunawa ai na kamanta arne.
Lala ko barakallahu.
Wanda ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
Ina tare da
Wanda kake cewa ko kiristoci kafircin da ɗan anti yake kaza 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 kaza, na ce gwara makari da shi, haka ai kace ko?
Eh, haka na ji ka ce.
To Tsaya, zan yi ma tambaya guda ɗaya da Allah.
Kwarai da gaske. Lalle ka faɗi. Na'am.
Da Allah, na faɗi wajau shabahi, na faɗi, na yi tansisin wajayin da yake gwara ɗan antin, ko kawai shiru na yi?
Gaskiyar magana, wajen wannan wanda ya bugo waya, wanda a yanzu, I need the telephone, wanda a yanzu ni wanda na ji ka yi magana a kai, wanda na da kai ka kira shi a waya, na ji kana gaya masa cewa gwanda ɗan anti.
Na faɗi wajayin ko ban faɗi ba? Tambayar ka kawai na yi, na faɗi wajayin ko ban faɗi ba? Tambayar
ka. A ni gaskiya ban ji ba, ban ji ba. Abinda na ji ai nake gaya maka yanzu, ko ba haka ba? Abinda na ji ka faɗa shi nake gaya maka.
Wajayin fa Kai ma fa ka yi bayanin sa fa, kai ma fa ka faɗi. Ka ji tsoron Allah.
Eh, shine na gaya maka, ce munafiki ne shi prof, cewa kai shi munafiki ne.
Ni ne nace prof munafiki ne? Ka ji rashin adalci ko? Ni nace prof Makari munafiki ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na nassanta shi cewa munafiki ne? Ka ji tsoron Allah fa, ka ji tsoron Allah fa. Kaga na bakka ka zo ka yi min rashin adalci, yanzu kuma ina bin ka dalla dalla, alamar ka zalunce ni tana bayyana. Ni na ce wa Makari munafiki?
Ko na zalunce ka? A ai
Ni na ce wa Makari munafiki? To a tsaya, tsaya, kana ji? Ni na ce wa Makari munafiki? Ba na amsa.
Shine na ce maka, ko baka ce masa munafiki ba, ka ce ka danganta shi da munafunci.
Kai, Allah ya Allah ya kyauta.
Danganta mutum ai
Kana ji, zaka ji da Allah, zaka ji da Allah, kana ji? Na fahimci kana ji baka da alamar karatu gaskiya, shi yasa wato Allah Allah, wallahi summa tallahi baka da alamar Na rantse da Allah baka da alamar karatu, wala baka da alamar karatu, kuma baka fahimta ai magana.
Ba wai ban da alamar karatu ba ne ba, kawai dai kana mutane za su fahimci cewa abin da kake yi ba
Eh, Allah baka da alamar karatu wallahi. Kaji ko? Yayi min sharri, yayi min ƙarya, kai min ƙarya, kai min sharri. To ba matsala, kana ji? Duk da na ga ka fara hayaniya, ni zan ci gaba, ba zan sauke ka ba, za mu ci gaba. Ai yanzu ina bin ka ne dalla dalla, duk ƙarerayin da kai min da sharrin da kai min, ina zaune duk sai na warware su. Yanzu dai kai min sharri.
Zan baka Na ma sharri, kuma kai malami ne na ahlus
Kana ji? Tsaya, idan nace ban haƙura ba fa? Da gangan kai min sharri, da gangan, da gangan kai min sharri. A'a. A'a, to kana ji, to ni ba ni da wannan ɗabi'ar. Da gangan kai min sharri dai. Kaga yanzu sharri dai kai min, ka ce na ce masa munafiki. Wannan sharri kai min.
Na baka haƙuri akaran wakallahu, dan Allah ya haƙuri.
To sai dai ka janye duk kalaman da ka faɗi a kaina, shine zan haƙura.
Na janye, amma dai magana ka
To tsaya, in shiru, tsaya, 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 in shiru. Ba matsala, ba matsala, kakka damu. Kana ji? Sai abu na gaba.
Na'am.
Sai abu na gaba. Da Allah, ka taɓa karanta littafin Jawahirul Ma'ani?
Ni fa ba maganar karanta littafi ko rashin maganar prof da kai.
Ai yana da alaƙa da Jawahirul Ma'ani, ai yana da alaƙa da ɗariƙar Tijjaniya. Abinda na faɗi da kake cewa na ce masa munafiki yana da alaƙa da wannan tambayar da nake ma.
Wata kan akara maka Allah baka
Tsaya ka ji da Allah. To tsaya ka ji wajayin da na faɗi da Allah, tsaya ka ji da Allah, tsaya ka ji, tunda nan hayaniya za ka yi, zan wasu al'umma bayani. To ƴan uwa, na faɗi gaskiya. Na faɗi abin da ya sa na faɗi kuma shine na ce gwara su ɗan anti da su Prof Ibrahim Makari, gwara su ɗan anti, saboda su ɗan anti ba su da alaman munafunci, aƙidar Tijjaniya suke bayyanawa ƙarara. Amma Prof Makari ba zai taɓa nuna ma shi ɗan Tijjaniya ba ne, kuma ya yi imani da duk abin da yake ciki, amma ba zai taɓa, duk kafircin nan ya yarda da shi na Tijjaniya, amma zai zo yana lim lim lim, yana lim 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 haka. Saboda yanzu wannan da ake cewa ahli sunna ne shi, ai dai ahli sunna ya san dai ɗariƙar Tijjaniya guba ce, ɓata ce. To wannan da ake cewa ahli sunna ne, wallahi ba zai je ya rabu ɗan anti ya zauna su bidiyo da ɗan anti ba, ba zai taɓa zuwa ba. Amma sai gashi ya je da Makari sun zauna suna bidiyo. To kaga illar da nake faɗi kenan ta Makari. Ka ringa fahimtar karatu, ka ringa fahimtar dalalatul alfaz. Wannan da ake cewa ahli sunna ne ba zai taɓa zuwa wai ya je ya zauna da ɗan anti, wai ya bidiyo da ɗan anti har ya ringa yaban Sharif Saleh, ba zai yiwu ba, saboda ya san illar ɗan anti. Kuma ɗan anti ɗan ɗariƙa ne, kuma shi ma ya san illar ɗariƙar Tijjaniya, shi da ya zauna da Makarin. Shi ahli sunnan in bai san illar ta ba, waye ce kai ya yi ta? Ai ya ƙi ta ne saboda ya yarda ɓata ce. Kuma sai gashi a gaban Makari ɗan ɗariƙar yana faɗin wata magana, kaga ya yaudare shi kenan. To wannan shine wajayin da na faɗi, wannan shine wajayin da na faɗi. Amma an kace min ko na ce wannan duk sharri kai min, wannan shine wajayin da na faɗi. Kuma kai ma dai ka san wannan mutumin da ake cewa ahli sunna ne. Tsaya da Allah, tsaya da Allah, tsaya da Allah, tsaya da Allah, kai ma sai ka yarda da abin da na faɗi. Da Allah, wannan mutumin da ake cewa ahli sunna ne, da Allah zai iya zuwa ya zauna da ɗan anti a bidiyo? Wannan mutumin da ake cewa ahli sunna ne, wanda ya ce da ya shiga wajen Sharif Saleh sai ya ji kamar a gaban manzon Allah yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ana cewa ahli sunna ne, da Allah zai iya zaunawa da ɗan anti yayi wannan maganar?
A'a.
Yawwa, to ɗan anti da Allah ɗan wace ɗariƙa ne?
Ɗan iskan gari ne.
Ɗan wace, to zuwa ga wace ɗariƙa yake danganta kansa?
Danganta kai da ɗariƙa ba shi yake nuna kai ɗan ɗariƙa ba ne, ayyukan ɗariƙa su suke nuna cewa kai ɗan ɗariƙa ne.
Menene aikin da ɗan anti yake yi wanda yake ba na ɗariƙa ba?
Zikiri, salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ban tambaye ka wannan ba, menene aikin da ɗan anti yake yi wanda ba ɗariƙa ba ne?
Shine koyar da mutane tauhidi da sanin Allah da ɗayanta Allah. Shi kuma ɗan anti ba ɗayanta Allah yake yi da tafiya kan layin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗora mutane a kitabu wa sunna ba. A'a, shi yana nuna musu akasin hakan ne ma, yana nuna musu wani abu wanda hankulansu ba za su ɗauka ba, yana ɗauke zahiri ya ɗauko musu baɗini, ya ce a baɗini ne kaza kaza.
To tsaya ka ji.
Abin da aikin da ɗan anti yake.
To Wannan aikin ɗan antin, da Allah ka tsaya, zan nuna ma shi cikin littafin Jawahirul Ma'ani. Zan nuna ma.
Ba sai ka nuna mu.
A sai na nuna ma shi yake aikin ɗariƙa. Ai ka ce ba aikin ɗariƙa, a sai na nuna ma. To kaga kai ma, a'a, kaga alamar kin gaskiya ko? Sai na nuna ma aikin da ɗan antin yake cikin, a'a, sai na nuna ma fa. To in dai kana son gaskiya, banni na buɗe, ai littafi zan buɗe na nuna aikin da ɗan anti yake cikin littafin ɗariƙa.
Kai ne malami na a wajen kin gaskiya, wallahi kai.
Kaga ɗan ɗariƙa ne kai kawai, kana ji, kaga da Allah in shiru, ɗan ɗariƙa ne kai, haka kuke, ɗan ɗariƙa ne kai, ɗan ɗariƙa ne kai. Wai kaji ni ai musulmi ne, ɗan ɗariƙa ne. In ba ka ba, ka bari na nuna aikin da ɗan anti yake a cikin littafin ɗariƙan mana. Wai ai kaji wai ba sai na nuna ba. A'a, wai kaji wai ba sai na nuna ba. A ka bari in nuna aikin da ɗan anti yake yi, shi yake aikin ɗariƙa, su Prof munafunci suke yi. Ka bari in nuna ma aikin ɗan anti, ga Jawahirul Ma'ani kowa yana gani.
Gaskiya ne.
Za ka bari na nuna ma aikin da ɗan anti yake yi ko ba za ka bari ba? Kana ji? Duk ba matsala, tsaya in na nuna ma sai kai ma ka nuna wancan. Yanzu dai ka banni kai shiru. Duk na ji, duk na ji, duk na ji, duk na ji, Duk na ji wannan abin da kace, amma yanzu dai banni in nuna ma aikin da ɗan anti yake cikin littafi. To ai kaji illar. Wallahi shi ma ɗan ɗariƙa ne, ba saje yi. Ya ji bugu. Ya ji bugu ne, ɗan ɗariƙa ne shi ma. Ɗan ɗariƙa ne. To kaga irin waɗannan gwara su ɗan anti da kukuma, kai ma kan karan kanka, kai ma gwara ɗan anti da kai wallahi, saboda ɗan anti ba zai mana munafunci ba. Ba zai fito mana cewa a shi ba ɗan ɗariƙa ba ne, yanda ka fito mana a kai ba ɗan ɗariƙa ba ne. Kaga za ka iya cutan mu, za ka iya sa mana shubuha, za mu iya yadda da kai da abubuwan da ka faɗi na shirme a baya, kamar ta babin nasiha ko shawara, amma ta bayyana ɗan ɗariƙa ne kai. Kaga ɗan anti ya fi ka a nan, dan ɗan anti ba zai zo nan ya yi mana alama na munafunci ba. Eh, ɗan anti ba zai mana alama na munafunci ba. Kai ma nan gwara ɗan anti da kai. Ba ma ai makar ba, kai ma nan gwara ɗan anti da kai, kai ma. Dan ɗan anti ba zai zo min da siffan munafunci ba ya ce shi musulmi ne, ya ƙi bayyana shi. Ɗan anti duk inda yake cewa zai ɗan ɗariƙa ne shi, kuma ya ce ɗariƙar Tijjaniya, kuma ya ce shi ɗan faira Shehu Ibrahim ne. Kaga ba munafunci cikin lamarin. Amma yanzu kai ka zo nan ka ce kai ɗin musulmi ne, ka nuna kai ba ɗan ɗariƙa ba ne, ka nuna kai ba ɗan komai ba ne, kawai musulmi ne, ka yaudare mu. Ka zo da siffar ba da shawara, amma an ce za a bayyana kafircin da yake cikin ɗariƙa ka rikici. To ɗan ɗariƙa ne kai ma. Kai ma ɗan ɗariƙa ne. Ba a jin ka, hayaniya kake yi, a hayaniya kake. Ai daga sanda ne wa mutum allura na fahimci cewa hayaniya yake, ina ajiye shi ne a gefe. Duk hayaniyar da yake jama'a ba sa ji. Idan ka gama hayaniyar sai na baka dama. Duk ba a jin ka abin da kake cewa. Kaga wannan ma wallahi gwara ɗan anti da shi. Wannan jama'a shi ma gwara ɗan anti da shi. Ɗan anti ba zai taɓa munafuntan mu ba. In ya zo a nan zai ce ni ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne, ɗan faira Shehu Ibrahim. Amma kai ɗin nan sai ka munafunce mu, sai ka ce kai ɗin musulmi ne, ka nuna baka kowane ɓangare. An ce za a karanto kafircin Jawahirul Ma'ani kuma ka rikici. To ina ruwanka? Mu karanto mana. Ka ce ɗan anti ba aikin ɗariƙa ai yake ba. Na ce to shikenan, aikin da ɗan anti yake yi ka bari na nuna ma shi cikin littafin ɗariƙa na Jawahirul Ma'ani, ka hana, ka ƙi a nuna. To kaga in kai ba ɗan ɗariƙan ba ne, ina ruwanka? Ai ta nunawa mana. Ka ƙi ka yadda a nuna. Shi yasa ɗan ɗariƙa ne kai ma, ɗan ɗariƙa ne. Gwara ɗan anti da kai, kai ma gwara ɗan anti da kai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ana alkana.
Na'am, barka dai, ya gida, ya ibada, ya wajen?
Allah ya maka albarka.
Amin, kai ma Allah ya ma.
Wato na ji daɗin shigowar bawan Allah nan.
Kai, Allah ya kyauta.
Wallahi na ji daɗin shigowarsa. Kaga wato da farko na ɗauka magana zai ta hankali. Tun da na ji ya ce shi musulmi ne, ya ƙi nasabta kansa zuwa sunna, na san cewa ɗan ɗariƙa ne.
Kai Allah.
Da ya ce baka san manhaji na Ahlus sunna ba. Ta mai tambayar ta farko, menene manhajin Ahlus sunna, ba ma gaba ɗaya ba inda ake istidlali da shi ya kasa. Ka mai maganar ka faɗi wajen shaba na wannan da ya ce ka ce wa makari munafiki ya kasa. Sannan aka ce mai yawa maganar an nasabta wani da ɗan anti ko an haɗa shi da ɗan anti. Aka ce ya faɗi abin da yake yi na ɗariƙa wanda ɗan anti yake yi wanda ba ɗariƙa Tijjaniya ba, ya kasa. Kuma ya ƙi ya bari a buɗa a faɗa masa abin da yake yi cewar yana cikin ɗariƙa. Kaga mutane za su fahimta sosai.
Gaskiya ne. Ai baya so a fahimta.
Sannan Malam, da yawa ni abin da na fahimta. Wallahi mutane ba san Tijjaniya ba har yanzu, malam.
Gaskiya ne, san ban santa ba, shi ma bai santa.
To. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, nace shi ma bai santa ba.
To shi ma bai santa ba. To wannan shi ake jan mutane da shi. Ake nuna musu su ɗan anti da suka bayyana haƙiƙanin Tijjaniya, sai a nuna musu cewa ba Tijjaniya suke ba. Waɗanda kuma ake tafiya ake son a ja su a hankali, in aka za su ƙwace, sai an ƙara nuna musu su ɗan anti ba Tijjaniya suke ba. Amma a hankali a hankali in gidan sai kai kan rubutun, to a lokacin an riga sun gama zarmewa a ciki.
Wallahi.
Ai daman ka san ba sa nuna ainihin ɗariƙar sai mutum ya yi nisa, sai sun sa shi ya yi tarbiyatul azkar. Ya ga Allah ya zama Allah.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sai ya ga Allah ya zama Allah. To sannan ne ake bayyana masa ainihin ɗariƙar. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace.
Ai wannan baka ji abin da farko abin da ya fara kira, ai program din naka yake suka. Su kuma dama duk waɗanda, wallahi duk yan ɗariƙar da muke tare da su, malam, sun tsani wannan program din.
A'a.
Sun tsani wannan program din nesa ba kusa ba. Kuma baran gaya ma, kuma suna kalla, saboda ka ai wani abun ba su sani ba, kuma suna kalla din.
Ba kai ne ai kace wani ɗan ɗariƙa kuna tare da shi ba ya ce wai ya tsane ni?
Shi ne mana, ni ne.
Wai ya tsane ni amma wai gaskiya nake faɗi, ko ba haka ya ce ba?
Eh, haka yi. Allah gari, Allah ya rufa asiri.
Amin, haka za mu yi ta yi, Allah ya ganar da al'ummar Annabi Muhammadu.
Suna, wallahi suna ganewa malam, ana ganewa sosai, ana ganewa.
To Allah ya ba mu lada.
Amin amin, Allah saka da alkhairi.
Amin, wancan dai mun haska shi, ya bayyana ɗan ɗariƙa ne.
Ai na ji daɗin shigowar sa malam, kuma kaga ya ƙara ba da damar da za a ƙara cafko wasu ɓangarorin.
Wallahi.
Kuma an cafko, amma ya tsaya. Amma duk da haka malam, a ɗan ba shi haske a cikin Jawahirul Ma'anin koyaya ne saboda al'umma su gani.
Eh to gaskiya ne, amma tsaya mu kiransa, yana kai, saboda kada ya ce ai an wannan ɗinsa. Za mu ƙara kiransa sai ya tsaya a kai, mu ce da Allah ya yi mana alfarma ya bari mu karanto irin kafircin da ɗan anti yake cikin littafin ɗariƙa. Eh, za mu ba shi dama. Allah ya sa ya tsaya ya saurare mu. Allah ya sa ya tsaya ya saurare mu. Gashi nan ina kiransa. Allah ya sa ka tsaya ka saurare mu. Ɗan ɗariƙa ne. Jama'a, wai ni za ka yi wa wayo. Ɗan ɗariƙa ne, wai ni zai wa wayo. Ni za ka yi wa wayo. Kaga yadda na tafi da shi na haska shi, ɗan ɗariƙa ne. To daman ɗan ɗariƙa ya ba zai soki wannan shirin ba? Ai dole ya soki wannan shirin. Dole dama. Dole ya ce ana raba kan al'umma in dai ɗan ɗariƙa ne. Assalamu alaikum.
Salam ya akramaka Allah.
To in ma dai me za ka yi, ni wannan ba shi ya shafe ni ba. Kana ji?
Na'am ya akhi.
Da Allah, a musulunci Allah yana kama da wani?
La la.
To tsaya ka
Ba shi da jiki, ba shi da sauƙi, ba shi da mazauni.
To Tsaya to ka ji inda Shehu Tijjani ke kama da Allah a cikin Jawahirul Ma'ani.
La sharika lahu.
Amma da Allah ka tsaya in ka tsaya na karanto dan girman Allah. Ba shi
Dan Allah in ka karanto, na ji zan tsaya, amma dan Allah in ka karanto kuma sai ka karanto min inda Ibn Taymiyyah ya bawa Allah masauki da kujera da waye, da kuma yadda Allah yake saukowa ya zo kaza ya kamar jiki, yadda Allah yadda ka ce ya sai ka mun bayani nan kuma yaya Allah ya zama jiki.
Ba matsala. Kakka Yanda za A to ai ni ban san wannan ai magana ba cewa Ibn Taymiyyah ya ce yanda Allah yake sakkowa
A'a, sai ka yarda ka mun wannan bayanan guda biyu tukunna. Ka san cewa Allah yana sauko. Na ji a bakin malaman ku da yawa, ko wannan dan birnin kuɗin na ji ya faɗa, ko shi. Na ji ya faɗa.
To a yanzu dai kana ji?
A'a, sai ka yadda fa. In dai zaka mun bayani akan ɗari, sai ka yadda zaka mun bayani inda Allah ya zama jiki.
Ai za ka Ai ka faɗi, kana ji?
Kujerar nan da ake cewa yana zama tana motsi, kursiyun nan da ake cewa tana kikiu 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 kikiu, sai ka mana bayanin taras.
Tsaya ka ji, kana ji? Kana ji?
Yawwa.
Assalamu alaikum.
Ka mana bayani. Wa alaikum salam.
Wato kaga wanda yake da hujja, wanda yake da dalili, wanda ake tattaunawa da shi, shi zai kawo hujja da kansa, ba wai cewa zai wanda yake tattauna da shi wai ya kawo masa hujja ba.
Na'am.
Ni ban san inda zaka karanto ba, ban san abin da zaka karanto ba. Da haka banni na karanto na Tijjaniya na baka dama kai ma ka ɗauko littafi mai karatu da kai.
A sani mana. Ka san A karama kallahu.
A kawai na gaya ma wannan shine ka'ida ta karatu. Ni yanzu zan karanto nawa, in na gama sannan kai ma sai ka buɗe ka karanto inda Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan abin. Kawai shine. Amma kai ka taɓa jin nan wani irin tattaunawa? Ni yanzu waɗannan abebaɗan da duk ka faɗi duk kafirci ne a wajena. To ta yaya zaka ce kuma in nemo kafircin a kuma cikin littattafai na? Kafirci ne wannan, cewa a kamanta ga yanda Allah yake sakkowa, wannan kafirci ne, sakkowar Allah.
A to haka ne, ka yadda Ka yadda Shehu Ibnu Taymiyyah al-Harrani kafiri ne kenan?
A wani littafi ai ya faɗi ga yanda Allah yake sakkowa? Dan gaya min sunan littafin. Na baka dama, na ma fasa ni na Tijjaniyan ma, na baka dama. A wani littafi ne Ibn Taymiyyah ya ce ga yanda Allah yake sakkowa?
Sunan littafin kai kake so?
A'a, ka karanto wajen kai kawai, shikenan ka bar sunan littafi. Ka karanto ina ne inda Ibn Taymiyyah ya ce ga yanda Allah yake sakkowa, ga ya mana. Ni na ajiye Jawahirul Ma'ani, na baka dama.
Ba matsala, ba matsala, zan gaya ma littafi yanzu.
A'a, ba littafi ba, sai fa ka karanto. Ni ma gashi Jawahirul Ma'ani ne a hannuna, na ɗauka zan karanto fa, sai fa ka karanto, ba wai littafi zaka faɗi ba, sai ka karanto da lafazin Ibn Taymiyyah.
Ka taɓa ganin an karanta abin da babu shi? Ai ba a gida nake ba.
A to bai kamata ma ka hauro nan ba. Wato kai yanzu baka to da ilimin ba, ka bar ilimin a gida. A ashhadu bi jahalin fi majlisin wa ilmiya fil bait mustawda'un, idza lam takun hafizan wa'iyan fajam'uka lil kutubi la yanfa'u. Da Allah tafi kai bacci, tunda baka da naka da zaka karanto, to ni tsaya ganawa a hannu na karanto inda Shehu Tijjani ke kama da Allah. Gashi zan karanto tunda kai baka da ilimin. Eh, da na so in ma adalci ne ma, ni na ajiye namu na fasa karanto Jawahirul Ma'anin ma, na baka dama ka karanto inda Ibn Taymiyyah ya ce ga yanda Allah yake sakkowa. Tunda baka da wannan ilimin, to na yi ma adalci, yanzu kuma sai na karanto ma inda Shehu Tijjani ke kama da Allah. Gashi cikin littafin Jawahirul Ma'ani, gashi nan cikin littafin Jawahirul Ma'ani. Da Allah ka bari a karanta wa al'umma yau wasu ji kafirci tsantsa inda Shehu Tijjani ke kama da Allah. Aka ce ma kai kamar shi ne Allah ɗin ma, wallahi haka aka ce, kamar shi ne Allah ɗin. Ga wajen na sa shi akan screen.
Amma ai dole ka bani dama.
Tsaya, na sa shi akan screen.
Ko ba haka ba?
Na sa shi akan screen kowa ya gani. Na sa shi akan screen kowa ya gani. Kana kallon screen ko baka gani? Na sa irin a cikin littafin Jawahirul Ma'ani.
Yanzu aka
Kafircin da ɗan anti dai yake shi zan nuna. Ai na yi alƙawari sai na nuna. Gashi nan cikin Jawahirul Ma'ani, juz'i na 2, shafi na 183. Sheikh Ali wa Harazimi ya ce wa ma'ana qauli Sheikh fi salatihi. Kaffa ka gudu fa, ka dawo. Idan kuma zaka sauka ne, to in koma in haska littafin, sai ka je ta Facebook ka ringa gani. Ya sauka wallahi da kansa. Zaka koma ne Facebook ka gani in ringa nuna wajen inda Shehu Tijjani ke kama da Allah ɗin, eh?
Ina kan Facebook ɗin naka, wallahi ina gani.
Yau to tsaya in nuna, amma kai adalci, to za in katse ka, zan yi kiran ka. Eh, ya ce a nuna inda Shehu Tijjani ke kama da Allah. Eh, gashi, ga littafin Jawahirul Ma'ani nan, kun gan shi? Jawahirul Ma'ani kenan, gashi. Juz'i na 2, gashi cikin shafi na 183, kun ga? Shafi na 183. To tsaya ku ga inda Shehu Tijjani ke kama da Allah, gashi. Sheikh Ali Harazimi ya ce wa ma'ana qauli Sheikh fi salatihi, ma'anar faɗin Shehu Tijjani cikin addu'arsa, ga addu'ar: Allahumma ya Ubangiji, alhiqni bi nasabihi, ka riskar da ni da nasabarsa. Ga ma'ana addu'ar da Shehu Tijjani yake yi. Yace ma'anahu, ma'anarsa shi wannan addu'ar, huwa kaunuhu khalifatan anillahi, shine kasancewa Shehu Tijjani halifa ne na Allah, fi jami'il mamlakatil ilahiyyati, cikin dukkanin mulkin Allah, wa bila shuzuzin, ba tare da iyakance ko keɓance wani waje ba. To ga inda Shehu Tijjani ke kama da Allah. Muttasifan, Shehu Tijjani mai siffantuwa ne, kaga muttasifan mai siffantuwa ne, kaga wajen muttasifan mai siffantuwa ne da me? Bi jami'i sifatillahi, kaga bi jami'i sifatillahi, da dukkanin siffofin Allah. Shehu Tijjani duk wata siffa ta Allah ya siffanta da ita, shine muttasifan bi jami'i, duka gaba ɗaya. Muttasifan bi jami'i sifatillahi, Shehu Tijjani yana siffantuwa da dukkanin siffofin Allah kakaf, bai bawa Allah komai ba. Wa asma'ihi, hakan nan yana siffantuwa da dukkanin sunayen Allah kakaf, bai bawa Allah kowanne ba. Hatta har ma saboda kaiwa mutuƙa na siffantuwarsa da siffofin Allah duka da sunayen Allah duka, hatta har ma ya kai ka annahu, kamar shi ɗin ne ma ainihu, ainihin Allah. Kaga kafu tashbihi ko ka annahu, ko ka annahu ainihu, kaga ka annahu ainihu, kai kamar shi ne ainihin Allah ɗin ma. Hawo kai mana bayani.
Wannan kafirci ne ko musulunci? Ba abin da su ɗan anti suke yi ba kace a nuna ma ko? Hawo kai, hawo kai magana. Ai ka gani, ka ce kana gani. Hawo kai magana. Shehu Tijjani, hawo kai magana. Kamar shine Allah ɗin ma ya siffanta da dukkanin siffofin Allah da sunayen Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, akramakallahu.
Yawa, yaya sunanka, ɗan uwa?
Suna na Ibrahim Mu'azzam.
To Malam Ibrahim Mu'azzam, kaga gurin da na karanto yanzu?
Eh wallahi ina saurara ka, ina ji, amma ban gama ji ba ma dai, da yake ka san abun yanzu wayar da muke da kai yana da tsayar da ni a can.
To.
Dole sai na abin nan.
Eh, ba matsala, tsaya in ƙara karanto ma.
Abin ai ba sai na tsaya a nan.
A'a.
Ina jin ka a can. Ina jin, wallahi tallahi ina jin. Ai nan ba za ka banne ne magana ba.
To ai na gama karantawa, ai na gama karantawa.
Na san can ban da damar da zan yi ci Kawai saurara ka zai.
Kana ji? Na gama karantawa ai. Aka ce Shehu Tijjani muttasifan, mai siffantuwa ne shi bi jami'i sifatin lahi. A'a, na gama ni nan yanzu na Facebook ɗin kila yanzu can ne yanzu kake gani inda na karanta yanzu. Amma ni na gama karantawa.
Ka karama kallah, wayo ne da kai. Dole sai ka mun wayo.
Network ne, ni yanzu ɗin nan ana kallo na yanzu na gama wancan karatu na ajiye ai littafin ma yanzu nake yin magana da kai. Network ne kila.
Wallahi min Najeriya. Na'am, ina jin ka, karama kallah.
Yanzu ka yarda Shehu Tijjani yana siffantuwa da siffofin Allah kakaf?
Ba ai ban ji wajen daga karanto din ba. A karama kallah.
To yanzu in shiru ka ji, kana ji na yanzu? Kana ji na?
A karama kallah.
Kafircin nan ne ba ka so dai a karanto, wallahi sai na karanto shi.
Ba haka ba.
Ba zuwa kai kana cewa ɗan anti kaza ba.
Afuwan dan Allah na ne wajen wasu wallahi.
Idan kuma Okay, to shikenan. To shikenan. To shikenan. Kun ji ko? Allah ya kyauta, ina ganin sai an jima. Assalamu alaikum warahmatullah. Tunda dai mun karanto mun nuna shikenan.